Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar Take It Back Movement, ɗaya daga cikin kungiyoyi da suka shirya zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a Najeriya, ta ce zanga-zangar za ta ci gaba duk da kiran dakatar da ita da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Gamayyar ƙungiyar fararen hula a jihar Katsina sun mayar da martani kan jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi dangane da zanga-zanga ranar Lahadi. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta bayyana cewa wasu 'yan awarin Biafra sun harbe wasu mutum takwas a garin Umochike da ke karamar hukumar Umaimo. Ƙoƙarin tabbatar da tsaron rayuka da kiyaye doka da oda, gwamnan jihar Plateau Barista Caleb Manasseh Mutfwang ya sanya dokar hana fita na awa 24 a yankin Jos da Bukuru, wadda zai fara aiki daga ƙarfe 12 na daren ranar Lahadi 4 ga watan Agustan 2024. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kungiyar da Take It Back Movement, ɗaya daga cikin kungiyoyi da suka shirya zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a Najeriya, ta ce zanga-zangar za ta ci gaba duk da kiran dakatar da ita da shugaban kasa Tinubu ya yi. Cikin jawabi da ya gabatar wa ƙasar ranar Lahadi da safe, shugaba Tinubu ya yi kira ga waɗanda suka shirya zanga-zanga da su dakatar da ita tare da runguma hanyar tattaunawa. To sai dai cikin saƙon da ƙungiyar da Take It Back Movement ta wallafa a shafinta na intanet, ta ce shugaban bai taɓo bukatunsu a cikin jawabin nasa ba, sannan ya kasa ɗaukar alhakin kisan gilla da aka yi wa wasu masu zanga-zangar. Kungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta ce mutum 13 ne jami'an tsaro suka kashe a ranar Alhamis. To sai dai rundunar 'yan sandan ƙasar ta musa ta amfani da ƙarfi da ya wuce kima kan masu zanga-zangar, tana mai cewa mutum bakwai ne kawai suka mutu. Rundunar 'yan sandan ta kama kusan mutum 700. A ranar Lahadi wasu mutane da ake zargi ɓata gari ne sun tarwasa masu zanga-zanga a birnin Lagos da ke kudancin ƙasar. Masu zanga-zangar na buƙatar gwamnati ta mayar da tallafin man fetur da ta cire domin rage farashin man fetur da na lantarki. Hakan kuma suna buƙatar hukumomin ƙasar su magance matsalolin tsaro da cin hanci da rashawa. Ana sa ran ci gaba da zanga-zanga a faɗin ƙasar har zuwa ranar Asabar mai zuwa. Shugaban ƙasar dai ya umarci jami'an tsaro da su ci gaba da tabbatar da doka da oda yayin da ake fargabar samun karin arangama tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro. A ƙoƙarin tabbatar da tsaron rayuka da kiyaye doka da oda, gwamnan jihar Plateau Barista Caleb Mutfwang ya sanya dokar hana fita na awa 24 a yankin Jos Bukuru, wadda ya fara aiki da ƙarfe 12 na daren Lahadi 4 ga watan Agustan 2024. Wannan sanarwar wadda aka yanke tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaro na jihar ta zo ne sakamakon ayyukan ɓata gari yayin zanga-zangar ƙasa baki ɗaya. Wasu mutane ɗauke da makamai sun yi amfani da damar suka fasa shaguna da gidajen ajiyan abinci a kan titin Bauchi a Maraban Zololo. Gwamnan Mutfwang ya jaddada cewa dokar hana fita tana da muradin tabbatar da zaman lafiya tare da yin kira ga mutane da su yi biyayya domin tabbatar da tsaro. An umarci hukumar tsaro da su tabbatar da an bi doka ta hanyar fita sosai. Gwamnan ya gargaɗi wanda ke shirin tada fitina su kiyaye ko su fuskanci fushin doka. Hakan kuma ya yi kira ga hukumomin tsaro da su kasance cikin shiri don hana duk wani rashin tsaro. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Katsina sun mayar da martani kan jawabin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi dangane da zanga-zanga a ranar Lahadi. Gamayyar ƙungiyar sun bayyana jawabin shugaba Tinubu a matsayin fanko wadda babu komai a cikinsa. Shugaban gamayyar ƙungiyar, Comrade Abdulrahman Abdullahi, ya ce Tinubu bai yi magana game da dalilin da ya sa masu zanga-zanga suka fito kan titina ba, kamar yadda jaridar Tribune ta rawaito. Ya bayyana cewa a wajensu jawabin shugaban kasa tatsuniya ce kawai, domin ba komai dangane da korafe-korafen 'yan Najeriya da suke da su. Matasa suna so a dawo da tallafin man fetur domin sun yi amanna cewa cire shi ne ya haifar da duk matsalan da ake ciki, amma shugaban kasan bai magance wannan koken ba. Hakan na nufi ba shi da shirin dawo da tallafin. Matasan sun ɗauki alluna sun rubuta bukatunsu, wasu sun rubuta boro-boro cewa yunwa, a dawo da tallafin mai, amma shugaban kasa bai share musu hawaye ba. Ya yi magana ne kan taki da aka ba manoma, amma wani amfani zai yi wa manoma? Ba za su iya zuwa gonakinsu ba saboda matsalar rashin tsaro, musamman mu a yankin arewa maso yamma.
Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta bayyana cewa wasu 'yan awarin Biafra sun harbe wasu mutum takwas a garin Omonike da ke karamar hukumar Umaimo. Kwamishinan rundunar Mr. Aboki Danjuma ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Lahadi lokacin da ya jagoranci wasu shugabannin tsaro zuwa wajen da harin ya faru. Danjuma ya ɗora alhakin harin akan 'yan awarin Biafra. Ya ce halin yanzu rundunar 'yan sanda tare da haɗin gwiwar rundunar sojojin Najeriya da jami'an tsaron Civil Defense na ƙoƙarin gano waɗanda suka kai harin. Sun kai harin ne akan babura guda uku. Al'umma sun ce sun gansu amma ba su kai rahoto ga 'yan sanda ba. Ya kamata mazaunan Imo su kasance masu lura tare da kai rahoto ga 'yan sanda domin daƙile hare-haren ɓata gari, in ji shi. Ya kuma jajantawa iyalai waɗanda suka rasu da kuma al'ummar Umochike bisa harin, ya kuma ba su tabbacin cewa jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarin su wajen kamo waɗanda suka kai harin. Ya kara da cewa rundunar 'yan sanda za ta girke jami'an tsaro a yankin domin ƙarfafa tsaro. Kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ta rawaito cewa waɗanda aka kashe sun haɗa da shugaban al'umman yankin Mr. Haijunus da wasu hakimai bakwai. An rawaito cewa an kai musu harin ne a lokacin da suke gudanar da taro a yankin. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa ba a san dalilin kai harin ba. Kamfanin dillancin labaran Najeriya ta kara da cewa lamarin ya faru ne a mako guda bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari a wasu sassan Owerri, babban birnin jihar Imo, inda suka kashe 'yan sanda biyar da wasu mutum uku. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.